Da haka ta samu ta ƙwace ta fita da gudu, ko ɗankwali babu. Ɗakinsu ta wuce da gudu, tana shiga ta faɗa toilet ta rufe ƙofar. Durƙushewa ta yi saman tiles ɗin banɗakin tana kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta wanke fuskarta. Ta ɗauro alwala. Da ta fito ba kowa a ɗakin, sallah ta tayar. Bayan ta idar ne ta yi addu'a da Allah ya kare ta daga sharrin Ammar. In ji ta fa. Ni kam na ce ai shi Ammar tsautsayi ne, da Ahmad kika haɗu da kin shiga uku. Mami ce ta ji shi shiru, fito ya yi lunch ba. Zuciyarta ta ce ƙalau kuwa Ammar yake, kamar dama baya jin daɗi da ya shigo, amma ai ko ma dai menene anjima zai fito. Sharewa ta kawai saboda ta san halin shi, wataran yana yin haka ya ƙi fitowa, dama shi bai ma son jama'a. Ilham ce ta fito sanye da atamfa green da fari, an mata ɗinkin doguwar riga straight gown. Ɗinkin ya matse ta sosai, ta yi ture ka ga tsiya. Fitowa falo ta yi, ganin Mami da Muhsin ne kawai ya sa ta juya ta nufi ɓangaren Ammar ta duba ko ya dawo. Ƙofar falon ta tura ta shiga, bata ga kowa ba. Hakan ya sa kai tsaye ta nufi bedroom ɗin shi. Hango shi ta yi a ƙasa a kwance, da gudu ta ƙarasa gurin shi tana kiran sunan shi, "Yaya Ammar, ka tashi, me ya same ka, ka tashi?" Girgiza shi take yi tana kiran shi, ganin ko motsi bai yi ba yasa ta fita da gudu tana faɗin, "Mami, mami, ki zo, yaya Ammar, yaya Ammar." Mami ce ta tare ta tana faɗin, "Ilham, menene? Yaya Ammar ɗin me ya same shi?" Hanyar ɓangaren Ammar ɗin ta nuna mata, da gudu Mami ta nufi ɓangaren. Shiga ta yi ta tarar da shi kwance. Ta nufi gurin shi, "Ammar, me ya same ka?" Ganin baya motsi ta ce wa Ilham ta ɗauko mota su nufi asibiti. Ɗaukowa ta yi aka sa shi a ciki suka kama hanyar asibiti. A hanya ta kira Abba take gaya mai halin da Ammar yake ciki. Ya ce mata gashi nan. A asibitin kuwa aka shigar da shi emergency. Likita ne ya ce su jira a waje ya duba shi. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Abba ne ya iso asibitin, gurin Mami ya nufa yana faɗin, "Ina Ammar ɗin?" "Yana ciki. Likita ne ya ce mu jira shi, amma to me yake damun shi? Ni ma ban sani ba, ko numfashi baya yi." Ta ƙara maganar da kuka. Rarrashinta ya fara yi, sai da suka jima suna jiran fitowar likitan. Bai fito ba sai daga baya ya fito. Nufar shi suka yi da sauri. "Likita, ya ake ciki? Ya jikin nashi?" Likitan ne ya kalle su ya ce, "Ku ne iyayensa?" "Eh, mu ne likita." "Ok, ku same ni a ofis." Bin shi suka yi a baya, Ilham kuma ta ci gaba da tsayuwa a gurin. Cikin ofis ɗin suka shiga, zama suka yi, likitan ne ya numfasa ya ce, "Alhaji, ɗanka yana da aure ne?" "A'a likita, ba shi da aure." "To ku hanzarta ku mai aure, in ba haka ba wataran za ku rasa shi." "Kamar ya likita?" "Ɗanku yana fama da feeling har ya yi mai yawa, don haka ku yi saurin yi mai aure, saboda matar shi za ta riƙa rage mai feeling, ko da ba ta iya ɗauke mai duka ba, za ta rage mai wani abu." Ajiyar zuciya Abba ya yi ya ce, "Shikenan likita, za mu mai insha Allah." Daga haka suka yi musabaha. Ɗakin da aka kwantar da shi suka nufa, har yanzu bai farka ba, amma likitan ya ce ya yi mai allurar bacci don ya samu nutsuwa. Zama suka yi kan kujerun da ke gefen gadon, ita kuma Ilham tana gefen gadon a zaune. Wayarta ce ta yi ringing, ganin mai kiranta ya sa ta fita daga ɗakin. Wayarta ta ɗauka, muryar mace ce ke cewa, "Ilham, za ki zo ne yau? Muna hotel ɗin da mu da su Rufi. An kawo wata yarinya baki ganta ba, kalar mu ce." "A'a Finat, ba zan zo ba. Ammar ne ba shi da lafiya. Muna hospital." "Au, dan Ammar ba shi da lafiya shine ba za ki fito ba? Haba Finat, wanda zan aura ne fa, kuma sai in taho na bar shi? To ina mom ɗin shi?" "Tana nan mana, amma ko tana nan ai bai kamata na tafi ba, sai a fara zargi na ai. Ni fa wallahi mamaki ma nake yi da kika dage sai kun yi aure. Me za ki ji a jikin ɗa namiji wanda ba za ki ji a namu ba?" "Finat, saboda ina son sa zan aure sa, amma ke ma kin san ai ba dan bana jin daɗin ku ba ne, kuma ko na yi aure ai muna tare da ku. Kya ji da shi tunda ba za ki zo ba, bara na je mu ci yarinyar can. Kin ganta kuwa? Ke ma ai kin zo. Kai, ba zuwa zan yi, sai dai gobe ma haɗu, sai in biya ta ta zo." To yayi hakan. Daga haka ta kashe wayar ta koma ciki. Tarar da shi ta yi ya buɗe ido, ƙarasawa ta yi da sauri wurin shi tana faɗin, "Yaya Ammar, sannu, ya jikin naka?"
Kallon ta kawai yayi, bai ce komai ba. Kallon Mami yayi ce, "Mami, yaushe za mu tafi?" Sai ka ji sauƙi. Mami, na ji sauƙi ai. To ai sai an sallame mu. Shiru yayi, ya maida idonsa ya rufe. Hoton fuskar ta kawai yake gani da ya rufe idon shi. Tana mai kuka. Allah ya sa dai ban yi wa yarinyar nan komai ba, kar na zo na ji kunya. Ƙaramar yarinya kamar ta. A cikin zuciyar shi yake ta maganar, gaba ɗaya haushin kansa yake ji. Likita ne ya shigo don ya duba shi. Alhaji, ya mai jikin? Da sauƙi, amma dai ya farka ko? Eh, ya farka. Yanzu ya koma ma. Ok, to anjima za mu iya sallamar ku. Ok likita, mun gode. Abba ya faɗa. Fita yayi likitan, wayar Abba ce ta yi ƙara. Ɗauka ya kara a kunne. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Alhaji, mun zo, kai muke jira." Subhanallahi, Alhaji Hamza, ka san na manta za mu yi meeting da ku? Ai ga masu Alhaji Habu duk sun zo, shine suka ce na kira ka. Ok, gani nan yanzu zan taho. Tom, sai ka ƙaraso. Daga haka ya kashe wayar. Mami ya kalla ya ce, "Bara na je, za mu yi meeting." Tom, sai ka dawo. Yauwa. Kafin a sallame ku, maybe na dawo. Tom, bana jin za su sallame mu yanzu. Sai yamma. To duk yadda ake ciki zan kira na ji. Tom, a dawo lafiya. Abba, a dawo lafiya. Allah ya sa Ilham. Daga haka ya fice. Ya samu bacci ya ɗauke shi tun ɗazu, shi yasa yake ta bacci har yanzu. Mami ce ta ce, "Ilham, na ga rana ta yi, bara na kira gida a kawo lunch, ko shi ma ya samu ya ci." To Mami. Direba Mami ta kira ta ce ya shiga gida ya tambaya in an gama abinci ya kawo, Zuhura ta kawo abincin. Kwatancen asibitin ta yi mai. Mami ce ta miƙe don ta yi alwala saboda lokacin sallah ya yi. Toilet ta shiga, wayar Ilham ce ta yi ƙara, alamar saƙon WhatsApp. Ta shiga, Rufi ce ta turo mata da bidiyo. Buɗewa ta yi, Rufi ce da Mufida tsirara suna ta shan junansu. Saurin katsewa ta yi saboda sound ɗin da suke fitarwa. Reply ta mata, "Rufi, na gaya miki bana gida, ina hospital. Sai kin sa hankalina ya tashi." Tana gama typing ɗin ta kashe wayar gaba ɗaya saboda kan ma ta ce za ta kira ta. Ɓangaren Zuhura kuwa, tunda ta yi sallah take bacci, bata tashi ba. Direba ne ya shigo falon yana kwaɗa sallama. Inna ce ta ji ta ce, "Iya, kamar fa sallama ake yi." Iya ce ta ce, "To bara to in duba na gani." Fitowa falon ta yi, ganin Bala direba ta yi a tsaye. "Bala, kai ne kake sallama?" "Ni ne, Hajiya ce ta ba da saƙo wai a kai musu abinci asibiti." "Subhanallahi, waye ba lafiya?" "Yallaɓai ne ba lafiya." "To mu ba ma mu sani ba, ai yanzu haka ma suna asibiti." "To Allah ya sawwaƙe. Dama na gama abincin ma, bara na zuba sai na miƙo. Dama ta ce da yarinyar nan Zuhura za ta kai abincin." Tom shikenan. Bari a mata magana. Daga haka ya fice, ita kuma ta koma cikin kicin. Inna ta samu tana wanke-wanke. "Kin dawo?" "Na dawo, Bala direba ne yake sallama, ashe wai yallaɓai ne bashi da lafiya." "To rashin lafiya, to Allah ya sawwaƙe. Yanzu ma abinci za a kai musu asibiti. Ina Zuhura ne?" "Tare za su je ta kai musu asibitin. Tana ɗaki, bara na taso ta." Tom, hanzarta don Allah. "To Inna," ta faɗa ta fice. Samunta ta yi ta fito daga wanka, tashin ta kenan daga bacci. "Zuhura, ki zo ku je ku kai abinci asibiti, mai gidan bashi da lafiya. Su Mami ma suna can. Ku kai musu abinci." "Subhanallahi, Inna, Abba ne ba lafiya?" "Eh, yanzun nan direba ya zo yana faɗa." "To Allah ya bashi lafiya. To ki yi maza, yana jiran ki." "Tom Inna, gani nan." Fita Inna ta yi, ita kuma ta fara shiryawa. Doguwar rigar atamfa ta sa, sai ta ɗauko hijabi onion colour har ƙasa ta sa. Ita Inna a tunaninta ta ɗauka Abba ne ba lafiya. Ji da tayi an ce yallaɓai, shi yasa ta faɗa wa Zuhura Abba ne ba lafiya. Sai da ta gama shiryawa tsaf sannan ta fito kicin ta shiga. "Inna, na gama." "Yauwa Zuhura, ungo abincin ya Lami." Ta miƙa mata. Fita ta yi, tana zuwa falo ta haɗu da Muhsin. "Anty Zuhura, ina zuwa asibiti zan je." "Yauwa, dama ni ma nan zan je, mu tafi to." "To mu je." Suka fito a tare. Jininsu ya haɗu da Muhsin saboda yana bata girma, duk da bata girme shi ba, sai dai su yi sa'a ɗaya. Farfajiyar gidan suka fito, direba ya taso ya buɗe musu mota suka shiga. Muhsin ne ya zauna a gaba, ita kuma ta zauna a baya. Suka fita, hanyar asibiti suka ɗauka har suka isa. Zuhura bata ce komai ba. Fakin Bala direba yayi suka fito. Muhsin ne ya juya ya ce wa Bala direba, "Ka je, anjima ka dawo ka ɗauke mu." Amsawa yayi da to, ya shiga mota.
Su kuma suka shiga cikin asibitin. Yana gaba tana bin shi a baya, da yake shi ya san gurin. Mami ce mai kwatancen ɗakin. Ƙofar Muhsin ya murɗa ya shiga, ita ma ta bi shi a baya. Kwance yake yana bacci, da sallama a bakinta ta shiga. Mami ce ta amsa mata sallamar. Mami ce ta nuna mata kujera ta ce ta zauna. Shi kuwa Muhsin bakin gadon ya zauna. Bayan ta zauna ta ce, "Mami, ina yini?" "Lafiya lau Zuhura, ya mai jikin?" "Da sauƙi." Ilham ta kalla wacce tun shigowarsu bata ɗago ta kalle su ba. "Anty Ilham, ina yini?" Bata amsa ba. Zuhura ta ƙara cewa, "Ya mai jiki?" A ciki ciki ta ce, "Da sauƙi." Munafukar yarinya, wai anti, zan yi maganin ki ne, 'yar matsiyata, ta faɗa a zuciyarta. Ita dai Zuhura kanta na ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Mami ce ta ce, "Zuhura, zubo min abincin nan, ki tambayi Ilham ko za ta ci." "Ba yanzu ba," Ilham ta faɗa a taƙaice. Miƙewa ta yi, gabanta ne ya yi muguwar faɗuwa. Ganin shi a kwance, tambaya ta fara wa kanta me yake damunsa kuma shine a asibiti. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ga wani mugun tsoro da ya kama ta. Tuni jikinta ya fara kyarma. Muryar Mami ta ji tana cewa, "Zuhura, zuba min mana." "Tom," ta faɗa ta fara zuba wa Mami ta miƙa mata. "Yauwa, na gode." Komawa ta yi ta zauna tana tunane-tunane. Muhsin ya ce, "Mami, bara na je waje na dawo, zan ɗan siyo abu." "Tom, sai ka dawo." Ya ce, "To." Idon shi ya fara buɗewa a hankali. Tashi yake ƙoƙarin yi. Ilham ce ta miƙe da sauri ta ƙarasa gun shi tana ƙoƙarin riƙe shi. Ɗaga mata hannu yayi ya ce, "No, barshi, zan iya." A sukwane ta koma ta zauna. Wayarta ta yi ringing, waje ta fita don ta amsa kiran. Mami ce ta kalle shi ta ce, "Sannu, ya jikin?" "Da sauƙi, Mami." Zuhura kanta a ƙasa ta ce, "Ya jikin?" Bai amsa ba, ya kalli Mami da ke cin abinci ya ce, "Mami, ina buƙatar ruwa." "Ok, Zuhura, ɗauki ruwa ki zuba mai. Ga cup can." Tom ta faɗa ta miƙe. Ta gama zuba ruwan ta miƙa mai. Amsa yayi bai kalle ta ba. Ilham ce ta shigo, turus tayi a bakin ƙofa ganin Zuhura kusa da Ammar. Shiga ta yi ta samu gu ta zauna, ita ma Zuhura ta koma ta zauna. Gaba ɗaya ji take kamar akan ƙaya take. Kallonta yake ƙasa-ƙasa, ƙwaƙwalwarsa na tuna mood ɗin da suka kasance a tare. Haushin kansa yake ji idan ya tuna wannan 'yar ƙaramar yarinyar wai ya taɓa, to me zai ji a jikinta ma? Gaba ɗaya sai ya ji ya tsani kansa. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce, "Ka ji daɗi mana, duk da yarinya ce amma akwai daɗin taɓawa." Wani dogon tsaki ya ja wanda ya sa kowa ɗagowa ya kalle shi. Basarwa ya yi sai ka rantse ka ce ba shi ya yi tsakin ba. Wayarsa ce ta yi ƙara. "Mami, where is my phone?" "Tana cikin jakata tunda muka zo. Oya Zuhura, zo ki miƙa mai." Ji tayi kamar an soka mata kibiya a zuciyarta, saboda a halin yanzu bata son abin da zai haɗa ta da shi, don ita tsoron shi ma take ji. Tom ta amsa ta miƙe. Amsar wayar ta yi kafin ta kai mai kiran ya katse. "Gashi," ta faɗa kanta a ƙasa. Tsaki ya ja yana kau da kai don shi ji yake ma ya tsane ta. Bai kalle ta ba ya amsa wayar. Komawa tayi ta zauna. Ilham kuwa sai wani kallon raini take mata tana hararta. Kiran ya duba, Patricia ce, shi sai yanzu ma ya tuna da ita tana ƙasar. Bai bi kiran ba ya ajiye wayar kawai. Kiran Ahmad ne ya shigo wayar, ɗauka yayi. "Hello abokina, ya jikin naka? Waye ya ce ma bani da lafiya? Na yi waya da Ilham ɗazu take gaya mun. Ya jikin naka?" "Kai, ni fa lafiya ta ƙalau." "To ɗan taurin kai, kana lafiya ƙalau ɗin ne kake asibiti? Yanzu ma ni zan tafi, ba don su Mami ba da tuni na bar asibitin nan." "Ok, to ni dai gani nan na taho." "Ka taho kuma me zaka zo yi?" "Duba ka mana." "Ni fa na faɗa ma lafiya ta ƙalau. Kai ka sani, ni dai na riga na taho. Ni dai ba ni zaka zo dubawa ba." Daga haka ya kashe wayar. "Mami, na gaji wallahi, a sallame mu." "Sorry my son, yanzu zai zo ya sallame mu." Muhsin ne ya shigo tare da Jawad. "Ya Ammar, me ke damun ka? An ce min baka da lafiya." Jawad ya faɗa yana dosowa gurin Ammar. "Lafiya na ƙalau Jawad. Mami, ya jikin nashi?" "Da sauƙi. Yaushe ka dawo?" "Ai ban je gida ba. Muhsin na kira yake ce min yana asibiti. Ya ce min gun Yaya Ammar. Ai tun kusan 11 muke a nan."
To ai ni ban sani ba, mu ma ba mu san bashi da lafiya ba sai da na shiga ɓangaren shi na gan shi kwance a ƙasa. Ilham ta faɗa sai wuri-wuri take duk ta tsargu kamar mara gaskiya. Ok, yaushe za a sallame shi? Maybe ma yanzu za su iya sallamar shi. Wani tsaki ya ja wanda shi kansa bai san ya fito fili ba. Mami ce ta kalle shi ta ce, "Ammar, wai lafiyanka ƙalau kuwa? Sai tsaki kake kamar wanda aljanu suka taɓa." Muhsin ya sheƙe da dariya ya ce, "Aljanu kuma, Mami?" Kallon da Ammar ya yi mai ne ya sa shi yin shiru. Ok Mami, bara na je gida na yi wanka na huta. Tom shikenan, ni ma tashi zan yi na yi sallar la'asar in je gurin doctor ɗin. Ok, bara na wuce. Muhsin, mu tafi. Wa ai ni sai anjima, tare za mu taho da su Mami. Ka ji da shi, ni bara na je. Jawad, ku tafi da Zuhura, na kamar ita ma ta gaji. Zuhura, ɗebi kayan abincin ku tafi tare da Jawad. Tom ta faɗa tana haɗa kayan. Ilham, ko ke ma za ki je gida ki huta? A'a Mami, ma tafi tare. Tom shikenan. Ku je. Duk abin da suke yi bai ɗago kai ya kalle su ba. Idon shi na kan screen ɗin wayarsa. Haɗa kaya ta yi ta ce, "Mami, sai kun taho." Ok Zuhura. Kallon shi ta yi ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Bai kalle ta ba. Ita ma tana faɗa ta fice. Fitowa ta yi ta ga har ya je gurin motarsa. Ƙarasawa ta yi ya ce mata, "Shiga mu je." Baya take ƙoƙarin shiga ya ce mata, "Haba ranki ya daɗe, ba fa direba ba ne ni, gaba za ki shiga." Tom ta faɗa ta buɗe gaba ta shiga, ya ja motar suka tafi. Wayar Ammar ce ta ƙara ƙara. Ganin ya ƙi ɗagawa, Ilham ta ce, "Wayarka ake kira fa." "Na gani ai." Abin da ya faɗa mata kenan. Wayar aka sake kira. Baya son ɗagawa gaban Ilham da Mami, don ma ita Mami sallah take yi. Ƙin ɗagawa yayi ya katse wayar ya tura mata da message. Haka ya ce mata yana meeting saboda ya san halin Patricia. Kira za ta yi ta yi. Tunda suka fara tafiya ba ta yi magana ba. Sai shi da yake jin music.